أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم، واتقوا الله واسمعوا، والله لا يهدي القوم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسل فيقول نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فأحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan farfajiya mai albarka, masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda muke kiranta da Jami' Abi Bakr Siddiq, a inda muke haduwa kowace bayan la'asar zuwa magaruba muke kawo muku karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Muna fata Ubangijin Allah ka sanya mu a cikin mazowa Alkur'ani. Ubangijin Allah, yanda ka tattara mu nan, Allah ka tattara mu gidan aljanna. Sira da amincin Allah su tabbata kan fiyayyen halitta, shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da alayen gidan manzan Allah da sahabban manzan Allah Da wayanda suka bi gurabunsu da gaskiya har zuwa ranar tashin alkiyama. Yau rana ce ta Juma'a, watan Ramadan yana da kwana 7. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1443. Ya yi daidai da kalandar Kirista, miladiyan Annabi Isa dan Maryam in ta inganta, yana da shekara 2000 da shekara 22 da wata 3 da kwana 8. Mune fata wannan rana da wannan lokaci ta kafa mana shaida in kiyama ta yi. Ba mu gushe ba, muna cikin surar nan namu mai suna Suratu Maryam. Muna cikin surar namu mai suna Suratu Taha. Na jijiya mun kwana aya 50, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. A cikin kasa Allah ya halitta mu. Nufin wannan magana ita ce asalinmu shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shi Annabi Adam da ya zama asalin diyan Adamu, ya zama asalinmu, halittan shi daga ina ne? Daga kasa ne. Hadisi ya tabbatar Allah ya sa mala'iku sun zo masa da kasa kala daidai guda bakwai na duniya, ya harhada su, ya daddama su, ya garwaya su a cikin juna, ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan ya halitta shi, mala'iku na kai kawo suna ganin Allah na kaga halittan Adamu. Bayan ya kare, aka ƙyale halittan shekara 40, rana ya buga shi, ya bushe, ya sandare, sa'annan Allah ya hura masa rai. Ta haka Allah ya ce minha khalaqnakum, a cikin kasa Allah ya halitta mu. Ma'ana kakanmu aka halitta a cikin kasa, tun da kakanmu daga cikin kasa, mu ma daga ina ne? Daga cikin kasa. Allah ce wa fiha nu'idukum, a cikin kasan kuma za mu mayar da ku. Yaushe? Idan muka mutu. Idan mutum ya mutu aka saka shi cikin kasa, aka bisa shi, aka binna shi, saka ka a cikin kasa rufin asiri ne. Babu abin da zai iya karɓi dan Adamu bayan ya mutu sai mai sai kasa. Yasa manzo Allah ya ce wala yamla'u jawfa buna adama illa turab. Babu abin da zai cika ko zai cika wa dan Adamu burinsa sai kasa. Da Allah zai baka zinariya, ka ce kana neman azurfa. Da Allah zai baka azurfa, ka nemi na ukun kuma. Manzo Allah ce babu abin da zai cimma burinka sai ran da aka dibiya kasa a kanka. Kasa rufin asiri ne zuwa gare mu. Wallahi da za bar gawa yana kwance a dakinsa kwana 3, ba za ka yi ka zamna da shi a cikin daki ba. Kwana 3 tumbin zai kumbura, ya fashe, kayan cikin su fito, susosi suna wasoso a kai, ya yi wari, unguwa ya hana mutane zama, gida ya hana mutane zama. Wane ne wanin da ke ce a bar mai gari, wanin da ke ce ba kaman shi gari, shi kenan ya mutu ya zama haka. Ta ya za a ya rufa ma dan Adamu asiri in ya mutu? Sai an sa shi kasa. Yasa lokacin da diyan Annabi Adamu guda biyu suka samu rikici, ɗaya ya kashe ɗaya. A lokacin ba wanda ya san idan mutum ya mutu ya za a yi da shi, ba sani ba. To bayan Habila da Kabila suka yi fada, ɗaya ya kashe ɗaya, sai ya saura yana kallon gawan danwansa, ya zai yi da shi in ya kai gida? Magana ne, yanzu ya zai da gawan? Bele ya cinye naman, ba yanda zai da shi. Sai Allah ya saukar musu da tsuntsaye guda biyu. Tsuntsun ɗaya ya kashe ɗaya, sai wanda ya kisan sai ya tona rami, ya doko danwansa ya saka cikin rami ya rufe. Dan Annabi Adamu na sai ya ce, o a ajastu an akuna misla hazal ghurabi fa uwari sau'ata akhi. Allah ce fa asbaha minan nadimin. Kaga susu ya zo ya karantar da ni yadda zan yi da asirin danwana, yadda zan yi da gawan danwana. Ni mutum ban samu wannan hankali ba. Allah ya yi haka ne don ya karantar da shi Yadda zai yi da gawan danwansa, sannan mu da ku kuma idan aka yi mutuwa a cikinmu, yadda za mu yi da gawan kenan. Allah sa mu gane. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Jama'a, komawa da mutum a cikin kabari, kabari ya kasu kashi guda biyu. Muna da ashaqqu, muna da allahdi. Mun fahimci magana ko? Akwai wanda ake tona tsakiyar sai a cire rami, shi ake kira me? Ashaqqu kenan. Allahad shine wanda za a tona shi gefen na a mai timber and hall. Irin wannan aka bisa manzo Allah a ciki. Wannan shine sunna na manzo Allah. Manzo Allah don kansa wannan ya zabi makansa. Yana da kyau ka yi tawassuli in ka mutu kabarinka a yi shi irin wannan, saboda kwaikwayo ne ga sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu ginin kabari waɗanda ke aiki makabarta, wallahi da za su labarta maka mamakaiya da suke gani, ya baka mamaki. Akwai kaburburan da aka zo da gawa aka sa, gawan na yanda yake, duk lokacin da za a ce a tona wannan kabarin, an iske mai shi na ciki fresh, zanin na jikinsa kamar yau yau aka kawo shi. An taba samun wani bawan Allah ya ce sana'ansa ne idan aka bisa mutum, idan aka bisa mace, sai shi ya dawo a cikin dare ya tona kabarin da aka bisa mace a ciki, ya fidda likafanin jikinta, sa'an nan ya yi zina da wannan gawan. Ya ce shi aikin shi kenan. Ya kake wannan aiki? Ya ce wannan shi boka na ya sa ni, shi ke kara min arziki, shi ke kiyaye ni ga barin sharri. Ya ce wata rana sai ya shiga makabarta, an yi biso wata bauyar Allah. Ya ce da yamma zai dawo ya yi abin da ya saba yi. Yana shigowa ya tona kabari, ya fidda tabu, ya kai ga gawan, ya kama hannu, ya kama ainihin likafanin zai cire, ya buɗe sirecin wannan bauyan Allah. Ya ce sai gawan ya doki hannunsa, ya kama hannunsa ya cire gabanin sirecinta. Ya ce ya tsaya zuwa anjima, ya kuma sake mika hannu zai buɗe likafani, gawan ya kama hannunsa ya kuma aje jefe. Bai bari ba, na uku da ya mika hannun sai gawan ya mare shi ko ta mare shi. To marin nan da yake bai son a gani, sai ya koma yana rawani, yana rawani, marin kuma yana cizonsa, yana damunsa. Sai ya kai ga malamin garinsu, ya ce ya na ga kwanan nan kana ta rawani? Sai ya ce to wani asiri ne, amma tun da ka tambaye ni zan labarta maka. Bayan ya ba da labarinsa ya kare, sai malamin ya tambaye shi, yawan gawa da kake samu ka yi abin da kake yi da su, in ka je ka iske su a cikin kabarin, ya suke kwanciya? Ya ce malam, gaskiya so tari idan muka kai gawa in mace ce ana kwantar da ita kan hannun dama, amma in na dawo a cikin dare zan yi abin da zan yi da su, sai in iske an kifar da su, ma'ana ta bar hannun daman tana kife. Ya ce to wanga da ka je ka iske wanda ta mare ka, ya ka iske ta? Ya ce yadda aka kwantar da ita hannun dama haka na iske ta. Ya ce bal na iske ta tana fresh, ba abin da ya sake a jikinta, yadda aka sa ta haka take. Mala ya ce kaga wannan mumini ne, Allah ya kiyaye sirecinta a rayuwanta, hatta gawanta ma sanda Allah ya kiyaye sirecin. Kaga wannan mari sai ya sa wanga bawai ya Allah ya tuba, ya rabu da wannan aiki, ya koma yana mumini. Shi yasa mafi yawan wayanda ke aiki makabarta suna ga mamakaiya. Wallahi bayin Allah, Ubangiji Allah ya kare mu. Akwai wayanda ke zuwa makabarta suna kiran wayanda ke kabari, wani a ba mu arziki, wani a ba mu lafiya. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Wayanda ke kabari kana kiransu kana ta fama, bai jin abin da kake fadiwa. Walau sami'u, inda ma sun jima, mastajabu lakum, ba za su hamsa muku ba. Ta sa gawa in ya riga ya mutu, ya mutu ne, an riga an fidda rai, abin da ya saura nama ne, susosi da gara da kasa zai yi wasoso da shi. Amma in mutum na cikin ni'ima yana jin daɗi, ranke jin daɗi, gangan jikin ya riga ya zama kasa. Allah ka kare mu.
Na'am, sa'an nan bayan Allah na biyu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, a cikin kasa za a mayar da mu. Kabari da kake gani yana da wata masewa da yake yi da kowane mutum in har aka kawo ka aka sa ka cikin kabari. Ranar da Sa'ad ibn Mu'az ya bar duniya, Sa'ad yana da shekara 30, samari ne ya anshi musulunci. Ya bar duniya yana da shekara 37. Shekara nawa ya cikin musulunci? Shekara 7, 7 years. Sa'ad na bar duniya, aka ba manzo Allah labari. Kamin manzo Allah ya kai gidan Sa'ad, gidan Sa'ad ya cika da mala'iku ciki da waje. Manzo Allah na mamaki. Manzo Allah ya ce musu, in kun kare wankan gawan kuka masa likafani, ku bani labari. Aka ce, manzo Allah, mun kare. Aka doko gawan Sa'ad aka fito da shi waje za a yi sallah. Sahabbai suka ce, manzo Allah, gawan gabe da nauyi. Me yasa gawan bai da nauyi? Aka daga za je makabira. Manzo Allah ya je dama, ya je hagu, ya je gaba, ya dawo baya. Hankalin sahabbai ya tashi, taya manzo Allah ke irin wanga tafiya? Manzo Allah ce, gawan Sa'ad abin da yasa ba ku jin nauyinsa, mala'iku ke riƙe da shi, ba ku ba ne. Sa'an nan mala'iku 70,000 suka sauko, 70,000 suka sauko daga sama, za bi gawan Sa'ad zuwa makabira. Ni da kai in muka mutu, suwa za su bi mu? Mashayan su ta kowa suna haidalla, an yi rasta, ido ya yi ja, ko a'a barayi 'yan fashi za su bi gawanmu? Wallahi daidai da waɗanda za su bi gawanka, mutunta gawanka yana nuna imaninka ga Allah. An kai makabira, manzo Allah yana tafiya kan diddigin kafansa. Aka ce, ya kai manzo Allah, ya kake wanga tafiya? Manzo Allah ya ce, makabira ya cika da mala'iku, in na yi tafiyan da na saba na taka mala'iku, shi sa nake tafiya kai tsaye akan hankali. Amma da aka sa Sa'ad cikin kabari, aka zuba kasa na ƙarshe, manzo Allah ya ce musu, laqad dammat sa'adun al-ard, walau naja minhu ahadun lanaja minhu Sa'ad ibn Mu'az. Yanzu haka kasa ya matse Sa'ad, ya taushe shi. Inda wani ya sira da ya zamo Sa'ad, amma bai sira ba. Ban sira ba ka sira, alhajin bai sira, sarkin bai sira, babu wanda zai sira. Wannan walkamun kabari ne da yake yi da mutum. Manzo Allah ya ce, idan mutum na takama ban kasa, sai kasa na gaya maka, bawan Allah, kai kasa ne, karashinka kasa ne, ka bar kankantara kana nuna isa a ban kasa. Tafiya a sannu, wala tamshi fil ardi marha, innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Idan an bisa mutum kwana 3 daidai, kwana 40, naman duk gaba ɗaya ya kare. Zuwa shekara ba ka samun kasussuwa, sai bayan kashinsa, backbone din shi za ka iske a cikin kasa. Allah ya bar wannan ne saboda a kanta ne Allah zai shirya halittar mutum ya ta shahada, za a same su suna ciki ila abada. Allah samu dace. Na'am, Allah ce wa fiha nu'idukum, a cikin kasa za mu koma da ku, wa minha nukhrijukum, a cikin kasa za mu fidda ku, taratan ukhra, a wani lokaci kuma daban, shine kiyama. Mushrikai da arna suka ce ba su yadda an yi tashin alkiyama. Allah ya ce, shin wanda ya halitta mutane bayan ba su, alaysa Allahu biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Jama'a, nan da shekara 100 da ya wuce mu duka ba mu duniya, haka ne ko ba haka ba ne? Ina muke? Allah ya kawo mu. Shekara 100 zuwa nu da ku duka ba kowa. Ina muka je? Muna kabari. Sannan kuma Allah ya me ya sake tada mu. Kwanciya a cikin kabari boda ne tsakanin duniya da ranar tashin alkiyama. Kana kwana a cikin kabari baka kai kiyama ba tukunna. Rayuwa ne na barzakh, ana kiranta hayatul barzakhiyya. Wannan wani rayuwa ne daban. In kai rayuwa na addini duniya, zaka gan shi da daɗi a cikin kabari. In kai bala'i duniya, zaka gan shi da bala'i a cikin kabari. Mutum na kwana a kabari shekara miliyon ba yi tashin kiyama ba tukunna. A cikin wannan kasan Allah zai sake tada mu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranar tashin kiyama za a yi busa ne, mala'ika Israfil zai yi busa. Idan ya yi busa, yanda lafiri yake busawa haka zai yi busa, kowa ya mutu, sannan ya sake busawa, kowa ya tashi. Yana cewa: ayyatuhal idhamul baliya wal awsadul mutafarriqa wal luhumul mutamazziqa wash shu'urul mutafarriqa, inna Allaha ya'murukunna litajtama'na li faslil qada. Ya ku nama da kuka rube, kasussuwa da kuka kare a cikin kasa, gashi da kuka lababballe ga bari inda kuke, Allah yana horonku, ku tattaru, ku zamo mutum, za ku hadu gaban Allah, kiyama ta yi. Idan ya dace accident mai shi ya samu, misali hannunsa ya gunte ya shiga daji ba gani ba, aka samu gangan jikin, an bisa gangan jikin kasuwa, amma hannun ta hanyar Nsawam ne ya fada cikin daji. Wanga kira zai sa wannan hannun ya fita daga Nsawam ya zo Kasuwan Garba, ya shiga cikin kabari, ya mandu gangan jikin yadda Allah ya halitta, sannan ya taso. Duk inda naman yake sai ya zo. Ko da akori guda ne ka taba cire duniya ka yar, kamin a yi tashin kiyama sai ya komo inda yake, sa'an nan ka tashi. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ka tausaya mana. Manzo Allah ce zan taso kiyama, farkon abin da manzo Allah zai ce: ummati, ummati, ina al'umma na, ina al'umma na? Ya duba hannun dama, ya duba hagu, ba komai, gidaje sun faffashe. Manzo Allah zai taso yana tambayar labarin al'ummansa. Allah ka kare mu da sarmakatan wannan rana, mu ce amin. Yau za mu tashi da aya 51, inda Allah ke cewa: walaqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Al-aya, mu je gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Na'am, hawa yau Alqur'ani yana nan yana ba mu labari firarraki da ke gudana tsakanin Annabi Musa dawa da Fir'auna. Allah ya aiki Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna. Bayan sun kai, aka nuna masa ayoyi, duk abin da Allah ce su nuna duk sun nuna, aka yi yarjejeniya, aka yi magana. Shi Allah ke ce mana yau: walaƙad arainahu ayatina, hakika musu Allah mun nuna ma Fir'auna ayatina kulliha, ayoyi, fakazzaba, amma ya karyatar da su, wa aba, sai ya yi karya, sai ya kiya kuma. Ayoyi daidai guda tara, jiya mu ambata su ko muka ce na farko shine me da me kuma da hannu da me kuma ya nuna ma Fir'auna da mabiyansa don su tabbatar lalle Annabi Musa da Haruna annabawa ne daga wurin Allah. Don Allah, wani irin mutum ne, wani irin mutum ne, ko ba yi ruwa ba, ba adari aka yi ba, ina aka fito da su ba wanda ya sani, duka don su komo cikin hankalinsu. Allah ce fa kazzaba, wallahi ya karyatar da gaskiya, ya karyatar da su, wa aba, kuma ya kibin gaskiya, ya kibi. Fir'auna a cikin sarakan Bani Isra'ila shine na 40. Wa ya san sunan Fir'auna?
Akwai ja'iza a kai. Ka daga hannunka na Wa'id ibn Mus'ab, ka yi ƙoƙari. Mu ce Allahu akbar. Me yasa aka kira shi Kwakwaso? Me yasa? Kujerar da yake zama sunan kenan. Da yanzu ga za a kai sarauta a je a je shi wurin, shi ma ya zama mai Otumfuo, amma sunan shi asali mai Sarki Yusuf. Mun gane magana? Sunan sarautar ne yasa Fir'auna, sunan sarauta kujeran shine Fir'auna. Gabaninsa an yi Fir'auna iri-iri daidai guda 39, shine na me na 40, amma ya fi su duka shege, ya fi su duka shege, bai ji bai gani. Mun gane magana ko? To mutum ya kai Allah don kansa na declare cewa walaqad atainahu arainahu ayatina, hakika mun Allah mun nuna masa ayoyinmu kullaha, Allah ce dukkansu, ba abin da ya rage. Duk wani ayan da zai sa Fir'auna ya dawo cikin hankalinsa, ya anshi imani, ya tabbatar Allah da ya ne, Allah ce mun nuna mai, amma fa kazzaba, ya karyata su, wa aba, kuma ya kiya. Kaga wanda bai da hujja ko? Ya kiya ne, ya sani, amma sai ya kiya. Shi ne ya faru.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Qala, sai ya ce, aji'tana, ka zo gare mu, litukhrijna, don ka fidda mu, min ardina, a cikin kasanmu, bi sihirika, da sihirinka, ya kai Musa. Kenan me kenan? Kenan duk abin da aka nuna masa nan, in ji shi wai menene? Sihiri ne. Bai yadda daga wurin Allah ya fito. Duk abin da aka nuna masa, Fir'auna yana riya cewa sihiri ne. An jefar da sanda, wai sihiri ne. Hannun ya fito, wai sihiri ne. Ruwa ya canza ya zama jini, wai sihiri ne. Kwaddin da aka sake musu, wai sihiri ne. Sai yana gaya wa Musa, ka zo ne don ka fidda mu a cikin kasanmu bi sihirika, da sihirinka. Jama'a, zan tambaye ku, menene sihiri? In aka ce sihiri shine mai sarauta, dabo dabo, siddabaru, a yi wasu dabaru a can wani abu kana kallon shi kaza ne, wannan shine mai sihiri. Halali ne ko haramu ne? Ban ji da kyau ba. Kun tabbatar haramu ne? Haka ne kuwa? Allahu akbar. Sihiri haramu ne. Sihiri, saboda dukkan mai sihiri, mai boka, mai siddabaru, mai dabo-dabo, kamin ya yi sihirin shi sai ya yi yarjejeniya da aljannai. Mun fahimci magana ko? Aljannai su amince mai, su saka shi aiki. Aikin da aljannan za su sha shi aiki ne na kafirci. Wallahi akwai mai sihiri, akwai bokaye waɗanda aljannai ke sa su wanka akan Alkur'ani kowane dare. Ya tube silara, ya saya kan Alkur'ani, ya zuba ruwa jikinsa, ya tattaka Alkur'ani, sa'an nan abin da zai yi zai faru. Allah na cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimana walakinna ash-shayatina kafaru. Asali wa ma sahara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru. Abinda Annabi Sulaiman ke yin nan ana ganin sihiri ne, a'a ba sihiri ba ne, mu'jiza ne na annabawa. Amma shaidanun sun kafurta saboda me? Yu'allimuna nasa sihir, suna karantar da mutane sihiri. Allah ce wa ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kamin su karantar da kai sihiri, su nuna maka sihiri, sai su ce maka mu fa mu fitina ne, mu fa mun riga mun zama arna, kaka yadda ka zama arne za zobe na in bace. Shikenan sai a ce in dai kana son haka to ka ringa zuwa makabira, ka yi raka'a guda biyu akan kaburburan masu kuɗi, ka ringa tuba silara, ka doka ainihin bangon Alkur'ani kana shiga bayan gari da shi. Ga sunan wasu kazaman aikoki ake sa su wannan. Allah ka debi albarkan mai boka, ku ce amin. Wallahi sun yi banna da yawa a duniya. Ya tabbata cikin wani hadisi, Saboda bokaye da masu sihiri, babban abin da suke alfahari da shi su ne su raba masoya, su raba mata da miji. Hadisi ya tabbatar shaidan don kansa kowane rana yana da mimbari tsakiyan teku. Idan maraice yi ƙarfe 6 zuwa 7 nan, sai ya zamna kan kujeransa a cikin teku tsakiya. Da ya zuba duniya duka sai su tattaru gabansa, kowa na da filinsa, za su zo su ba da report. Eh, za a ba da report. Allahu akbar. Za a ba da report. Sai ya tambaya, kai mai ya faru yau, me kai ya kai yau duniya? Ya ce, eh, wanda asalin musulunci jiya in mutum ya sha giya ya bugo, bulala 70 ake masa. Wannan kawai zai cire ka gabar mai gabarin zunubin. Karshe aka zo aka bar bulalan, aka haramta giyan sam. Shaidan ya tambaya, kai ko mai kai? Ya ce, a ni ma wallahi na samu wani, na yi fama da shi, na ta fama da shi, na hada shi da wata budurwa, suka ta fama, na ta fama da su, ƙarshe ne sun yi zina. Ya ce, kai dan iska ne, ba kai komai ba. Ya kuma ce ma wani, kai mai kai? Shi ma ya ce, a ni ma na samu wani Alhaji, haka na ta fama da shi har ya je ya anshi loan riba ya tattara cikin arzikin shi. Ya ce, kai dan iska ne, ba kai komai ba. Haka kowa na ba da report. Shaidan bai gamsu ba, sai a kai ga wani. Ya ce, oga, ni da nafta na ga wani da matarsa suna son juna, suna kaunan juna, suna soyayya da juna. In ba su ga juna hankalin suna tashi. Na shiga tsakaninsu, na kulla sharri, na kulla bala'i, ban rabu da su ba sanda na tabbatar yanzu haka auren ya rabu, an kori matan da kayanta ta wuce. Shaidan ya ce, zo ka saya kusa da ni, zo ka saya kusa da ni. Abin da ake buƙata kenan. Abin tambaya a nan shine, me yasa shaidan bai ji daɗi ba an bari wani ya sha giya, an bari wani ya yi zina, wani ya ci haramun, wani ya yi liwati, wani ya yi kaza? Shaidan bai ji daɗi ba, amma da aka ce ma shaidan mun raba aure, sai ya ji daɗi. Me yasa? Saboda an raba danji. Duba ranar da mutum za ka buɗe baki ka ce da mata na sake ki, wallahi baka san abin da ka dasa a cikin danji ba. Wannan maganan zai yi tasiri har kan yaran da ka haifa, zai yi tasiri har kan jikokinka, zai yi dasa fitina tun daga kanku har kan jikokinku da za su zo na 70. Sai sa shaidan ke alfahari in aka raba masoya, aka raba aure. Allah ka kare mu. Sihiri jama'a, sihiri. Yau ana shiga sihiri a ƙwace hankalin mutum, ana shiga sihiri boka a karɓi arzikin mutum, ana shiga boka a ƙwace soyayya, ana shiga boka ana abubuwa da yawa. Sihiri Allah ya haramta shi. Zalla ce wanda ya ce man ata arrafan, wanda ya je wurin mai duba, baka yadda da abin da ya faɗi maka ba, sallan ka kwana 40 ba karɓa. In kuma ka yadda da abin da ya gaya maka, ka zamo arni, ba ka cikin musulunci. Sai ana buƙatar jama'a ku rabu da sihiri, mu rabu da bokaye, mu rabu da zuwa ana mana duba, mu rabu da su, mu kama Allah shi kade. Abinda zai zamo naka, ‘yan mutanen Ankara duka, mutanen Ghana duka, danjinka duka su tattaru su ce babu yadda ka samu, sai Allah ya baka. Wallahi in kuma Allah ba zai baka ba, ka fi kowa arziki, ka fi kowa matsayi, ba ka samu. Allah ka rufa mana asiri. Fir'auna ya ce wa Musa, aji'tana, ka zo mana ne, litukhrijna, don ka fidda mu, min ardina, daga cikin kasanmu. Wani kasa kenan? Misra. Sai ce bi sihirika, da sihirinka. Ina tambaya a nan, ana iya a fidda mutum gari da sihiri? Eh, ana iya. Mutum na kasuwa sai a mai sihiri ya bar kasuwa, bai ƙara dawowa. Ana iya ko? Kwarai ana iya ba. Na'am, har ma ya mutu bai zuwa kasuwa. Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Za a samu inda mai shin ya taka shi a doko kasan, shi kenan a yi dabaru. Ban faɗi duka balle wani ya ce ko malam ya ta zama boka ne.
Mun fahimci magana ko? Shi a yi dabarun ranar saka zai doko bagi ya sallami Alhaji, wallahi na wuce, lafiya ce, ni dai na wuce. Zamuna ya ce kasuwan ga, a ni dai na wuce. Rikici ne malam, ya wuce bai ƙara zuwa kuma. Wata bauyan Allah na ba da labari, aikin haji ta yi, wallahi ta dawo ta ce ba ta ga Kaba ba. Mace ce aikin haji ta je ta yi, ta ce ba ta ga Kaba ba, ina yake? Ana ce gashi, ya ce wallahi ban gani. Aka doko hannayenta aka dibiya kan bangon Kaba, shi kenan, ya ce wallahi ban ganin shi. Shaka ce hajiya, ai akwai laifin da kika yi, kin boye ma al'umma, Allah ya kama ki da laifi. Wallahi za ta koro, ta ce kwarai kishiya za mata, mai gidanta zai yi aure. Da ta samu labari sai ta je wurin bokanta, ga yanda za a yi, ban son wannan masiyaciyar a kawo min ita a gidana, yanzu ya da a yi? Ana cikin haka kamin ta farga an yi auren, an kawo ta gida. Ta ce ma bokanta, don Allah yi kokari kamin wani abu, ni zuciyana na fashewa in naga kishiyana a gidanmu. Bokan sai mata dabara ya bata, ya ce amma kin ga wanga magani, wanga sihiri, kamin ya yi aiki sai kin samu gawa fresh, ki bude bakin gawan ki saka a bisa gawan da shi, na yi imani wannan kishiyarkin nan za ta bar gidanku, ba garinku ba, garin gaba ɗaya za ta bari, ba ta jin labarinta kuma. Ta ce sai ta ce an ba ta sihirin, tana nan da zama zai gamu da faduwa, zai gamu da zama, sai aka yi rasuwa a gidansu. Sai ta je tana kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rafani ya mutu, ya zamu yi bayanka, wallahi ban ya rabu da shi, don Allah barin kwana da shi, a barin zamna cikin daki, zan yi kewar rafani. Ana ga kamar soyayya na gaskiya ne, ashe za ta yi dabara ne. Aka bar ita da gawan cikin daki. Kai in ba don mata wasu da zuciya, kai kaya kai kwana daya cikin daki da gawa? Eh, a barka da gawa ga ka gashi ku yi kwana har gari ya waye, wasa ne? Eh, ba yana da ban tsoro bane, amma shirun da yake yin ne yasa kake tsoro. Mun bai ci magana ko? In kai da gawa kuka zamna har gobe bai ce ma lafiya kake duba na, shi bai san mana wani abu. Da aka ba ta dama sai ta bude bakin gawan ta saka layan a ciki, aka bisa gawan da shi. Gari na wayewa, kishiyarta ta tattara kayanta, ina zaki? Ta ce ban sani ba, amma gidan dai ban yan zamna. Ta bar gidan, ta bar garin, ta shiga duniya. Ta ce daga wannan ranar har ran da ta zo take aikin hajjin nan da bata ga Kaba ba, shekaru masu yawa, ba san inda ta te ba. Kuma har yau ta ce mijina bai tuna da ita balle yi tambayanta. Ko mijin an juya hankalin shi, shi ma bai tunawa yana da wata mata balle ya tambaya. Sihiri kenan. Allah ka kare mu. Wallahi shi yasa manzo Allah ya ce ka kai wasa da azkarus sabahi wal masa. Azkar na safe, na rana, marance. Manzo Allah ya ce wanda ya tashi safe ya ce a'udhu bi kalimatillahi at-tammati min sharri ma khalaq, ko an jefar da laya zuwa gare ka sai ya wuce ka, bai kama ka. Eh, bai kama ka. Ka rungume shi kana wannan azkar, domin kai kana raina da kanka, kana kai ba kowa bane, ka hana wani kwana. Wani na nan bai kwana saboda kai, yana ga ka tare mai duniya, ya shiga bokaye, ya shiga ko ina don ya ga ya ga bayan ka. Kai ma ka rungumi azkarus sabahi wal masa, ba zai iya ka ba. Ka karanta azkarus sabahi wal masa: a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu billahi min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin wa hamma, a'udhu billahi an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Kana karanta wa'annan duwa wurin kwana akwai addu'an da ake yi, in ka falka akwai addu'an da za yi, in za ka sha ruwa akwai addu'a, abinci za ka ci akwai addu'a, wurin zama ne akwai addu'a. Musamman in ka je wurin occasion sai aka ce alhaji zo nan an shirya ma, in yayu ka jump wannan kujera zama wani wuri. Eh, jump.
Mun ga malamai da wurin occasion aka sa musu dabaru a cikin drink. Wallahi mun san malami bi ma'anar kalima, malami ne, doktor ne sosai. Malam ya rikitar da Larabawa da bakaki ilimi. Ranar da za a yi passing out, ya karɓi takaddan shi, an sallame shi, ranar aka sa mai abu cikin drinkin da zai sha, aka sa shi hauka. Wallahi rayuwan shi ban tausayi. Yasa malam, ka riƙa addu'o'i, ka rungumi addu'o'i, ka karena da kanka. Sihiri yana da tasiri. Kaka ce ni mai imani ne, ni ne ladanin masallacinmu, wa ya isa kai? Batun ladani ake yi. Liman ma an gama da shi, kana batun ladan. Eh, akwai masallaci da cikin wata an canza limamai ya kai 10. An nada liman, ladan liman ya hau mimbari yana innal hamdalillah, sai kwai kwai ya fito bayan shi. Yadda kaza ke kwai, haka kwai ya sauko. Sai ya sauka kan mimbari, sai ya kama ƙofa ya fita. Fitan da yake nan ba kara gan shi ba. Sabon sati aka sa sabon liman, ya hau mimbari yana innal hamdalillah, sai ya kalli jama'a, sai ya yi dariya, aka sake mai dariya. Tuba har ya mutu yana zaune ko ana fira kawai shi haka. Kana ga wasa ne? Me yasa ke wannan? Ana fada kan limanci. Limanci nawa ke ciki? Ana biya ne? Ina tambayan mu. Akwai limamin ganan ganda yake ba da sallah ana biyan shi? Ina tambayan mu, ku bani jawabi. Ba biya wallahi. An ce Alhaji ya gina masallaci don Allah, kai ma almalan ka yi karatu, zo ka yi ma Allah aiki. Ya kake ci, ya kake sha, ko oho ba wanda ya sani. Amma kuma kai leti baka zo masallaci, an zage ka, ko ba haka ba ne? Za a tafsiri baka zo ba, to shi ya fara kenan. Mun fahimci magana ko? Eh, amma kan shi kuma ake ma juna sihiri, kan shi kuma ake ma juna bala'i, ana kashe juna kai. Je Saudiya, harami, in liman na zuwa ya ba da sallan azafar, na rantsi da Allah, protocol da ke zuwa da shi ya fi ƙarfin protocolin shugaban kasan Ghana. Wallahi. Duba, ko ka yi wasa kamar za ka mando ma ka yi sallama, an jefa ka kaje ka fara can. Ana sanin sallah azafar zai bayaro, kuma an ba shi wani unguwa shi kaɗai da danginsa suke rayuwa wurin. Signature shi in yayi ya baka, ka ci abinci har a yi tashin kiyama. Eh, mu nan muka rena malamai. Mutum ya gina masallaci mai kyau, amma limamin da zai ba da sallah an ka gan shi iska mai kyau ya zo ya doke shi. Yunwa, wahala, tashi hankali. Don Allah, limamin da ya ji yunwa ya yi karya ko bai karya? Ban ji wuyan kuwa. Ya yi darga ko bai darga? To shi yasa in limamai suka yi karya ko wani darga su ci, ku bar yawo da su, yunwa ne wallahi. Ko ba ka taba jin daɗin sallan bayan liman sai ran da canji ke aljihun shi. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Ranan da kuɗi ke ga aljihun liman, ranan kayi wani sallah kamar Makka kake ja maka tajwidi, alhamdulillahi rabbil alamin. Shi ka duba limamin kunnan ne ko ba shi ba ne? Alhaji ya sallame shi, thousand Ghana mai kyau ya zo. Mun fahimci magana ko? To shi sa mu gina masallatai, mu duba malumma kuma su koshi don mu ji daɗin sallah bayan su. Allah taimake mu. Mu ma ya kamata mu samu wasu harkoki don mu tara canji. Mun gane magana ko? Eh, kaka saura haka nan kana gira a baka, kai ma ka iya shiga da fita don kai ma ka samu canji. Allah sa mu dace. Sihiri bayan Allah yadda ake yin shi kenan. An yi wa manzo Allah sihiri kuma ya yi tasiri a rayuwar manzo Allah. An zo an samu wani bawa wanda ke hidiman manzon Allah, aka ba shi wani canji, aka sallame shi, ce muna son ka kawo mana masefin annabi wanda yake sefa kanshi da shi. Shi yasa aka ce ka ji tsoron sharrin wanda kake kyautata zuwa gare shi. In ana neman a gama da kai, sai wanda ke kusa da kai.
In an same shi an gama da kai. Yasa ka san wa ke kusa da kai, ka san kai da wa ke tafiya, ka san kai da wa ke shawara, ka san kai da wa ke magana. Ya ba da masaifin aka yi wa manzo Allah sihiri, ya yi ta'asiri a rayuwar manzo Allah. Bangare ɗaya ne kawai manzo Allah ya samu kanshi daidai inda wahayi ke sauka. Manzo Allah yana samun wahayi daidai, amma ɓangaren mu'amalan manzo Allah da iyalan shi, mu'amalan manzo Allah da sahabbansa duk ya canza. Sanda manzo Allah ke kwanciya, Allah ya aiko mala'iku guda biyu, da yana saman kansa da yana ga wurin kafafunsa, suna fira tsakaninsu. Da yana ce fa ma balu hadan nabi, me ya samu wanga ba annabi ne? Me ya samu wanga ba annabi? Sai ya ce ai an mai sihiri ne. Ce suwa suka mai sihiri? Ce wani da wani. Akan mai suka mai? Kan masaifinsa. Kaga masaifin da yake saifa gashi, ka san gashi ya saura bakin ko? To da wannan gashin aka yi sihiri. Sai ya ce to yanzu ya da ya ce a sihirin layan yana cikin rijiya kaza ƙarƙashin dutse kaza. To in an samu ya zai? Ya ce a karanta qul a'udhu bi rabbin nas, a karanta bi rabbil falaq da qul huwallahu, duk layoyin sun sussunke, manzo Allah ya komo cikin hayacinsa. Manzo Allah na falkawa sai ya kira wasu a Abdullahi ibn Abbas da saura, ce ku je rijiya kaza ku tone ruwan duka, ƙarƙashin akwai dutse, ku daga dutsen nan akwai laya a ciki ku kawo. Aka je aka yi haka, aka zo da layan wurin manzo Allah, ana karatu qul huwallahu ahad, sai dai ya soke, Allahu samad, sai ya soke, hal aka kai minal jinnati wan nas. Manzo Allah sai ya komo cikin hayacinsa. In an yi da manzo Allah sihiri yayi tasiri, ni da kai mun fahimci magana ko? Samu yi la'akari, Allah kare mu. Qala ajitana, fir'auna ya ce ka zo litukhrijana, don ka fidda mu, min ardina, daga cikin garinmu, a kasanmu, bi sihirika, da sihirinka ya kai Musa. Me ya ce?
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا.
Na'am.
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Fir'auna ya ce falana'tiyannaka bi sihirin misli fa bisababi zalika lana'tiyannaka lamu tawkidi li yu'akkida al-amra, ce lalle mun zo maka da sihiri makamancin naka, da sihiri irin naka. Ba ka zo mana sihiri ba don ka fidda mu garinmu, to mu ma mun zo maka da irin sihirin naka. Faj'al bainana, ka sanya tsakaninmu, wa bainaka, da tsakaninka, maw'idan, alkawali, samu date, wani rana, wannan ranan nan la nukhlifu, ba mu saba masa, nahnu mu, wala anta, balle kai, da mu da kai ba mu saba ma wannan ranan. Shi ce mai makanan suwa, makanan suwa ya zamo matsayi ko wuri wanda yake zai zamo daidai. Sha Annabi Musa ce
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Annabi Musa sai ya ce wa Fir'auna to na ji zina, ranan ado. Wace rana kenan? Wace rana aka fi ado sosai? Ranan sallah. Shi yasa Hausawa suka ce kakan nemi matan aure ranan sallah. Eh, duba da tsohuwa da budurwa duk ɗaya ne ranan. Kaga wata ta yi makeup, ta yi farakas. Bayan sallah ka zo ka ce to ka zo fira, ce wallahi ba wannan ganta ba, ba ita ba ne. Ita ba ranar sallah. A yi wasa ka je ka nemi mata ka gani. Kowa na kyau, kowa ya haske, kowa ya sha ado. To ranan ake kira yawmu zina, ranan mai ranan ado. Wasu malamai suka ce ita ce ranan Ashura. Mun gane ko? Ranan ya ce Ashura. Wannan Abdullahi dan Abbas ya fada ce ita ce ranan Ashura. To maganar shine ranan Ashura ai bayan mutuwan, amma mutuwan Fir'auna ne Yahudawa suke azumi, ko ba haka ba ne?
Suka ce ranar da Allah ya hallakar da Fir'auna kenan muke jin daɗi, muna gode ma Allah, muna azumi. To yaya tun wannan lokaci aka kira wanga rana ranar Ashura? Suka ce yawmu zinan ga ranan gan da za a fito a yi muƙabalan nan, irin wannan ranan ne Allah ya hallakar da Fir'auna. Mun fahimci magana ko jama'a? Mun gane magana? Irin wannan ranan, irin ranan Idi, irin wannan ranan Allah ya hallaka yi. Shi sa daidai ne ka ce ranan Ashura. Wasu malamai, wani tafsiri na cewa yawmu zina yawmu suq, ranan da ake haduwa a ci kasuwa. Kasuwan Garba yaushe ake cin kasuwa, Sarki Dauda? Ranan Juma'a ko da Talata. To irin wannan ranan shine yawmu zina. Amma at-tafsir yaqul, wayannan tafsirun ne min at-tafasir, wa at-tafsir yaqul yawmu zina yawmul Eid, ranan idin su. Annabi Musa ce maw'idukum yawmuz zina. Sa'annan kuma abinda nake roƙon ka Fir'auna, wa an yuhshara nasu duha, a tada mutane a tara su lokacin duha, lokacin walha ko lokacin hansi a sussuba, misali ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 zuwa mai ƙarfe 9, wannan lokacin me zai faru? Na'am.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Allah ce bayan fatawalla Fir'aunu ay fansarafa min majlisihi, sai Fir'aunu ya tashi wurin zamansa. Bayan Musa ya ba da date, ya ba da rana, ya ba da inda za a haɗu, sai Fir'auna in sarafa min majlisihi fatawalla, sai ya tashi gabarin kujeran zamansa, sai ya tashi inda yake zama ake wannan fira. Fa jama'a kaidahu, sai ya tattara kaidinsa, ya tattara waɗanda shi da su za su kulla wannan sharrin. Kaidahu, ya tattara ainihin waɗanda su da su za su yi shawara a hadu a zo da bokaye. Malumma suka ce Fir'auna ya kasance bai shawara da kowa a cikin garinsa, a cikin kabinetinsa. Amma da bala'i ya zo, da Musa ya zo, ya ga kamar abin nan fa ya fi ƙarfin shi, sai ya koma yana shawara da su. Amma asali da bai shawara da su. Mun fahimci magana ko? Fa jama'a kaidahu, sai ya tara rundunansa, ko ya tara abokan shawararsa, ko ya tara waɗanda za su yi kaidin. Sun ma'ata, sa'an nan suka zo. Mana lokaci ya kai don Fir'auna ya ce wa arsil fil madaini hashirin, a aika cikin garin Afirka duka a je a nemo min kwararren boka wanda ya fi kowa bokanci, a zo min da shi. Sai aka tattara su, fa'ata, sai suka zo. Me ya faru?
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا.
Na'am.
على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Na'am.
وقد خاب من افترى.
Bayan sun zo sun tattaro, an zo yau zina, ranan adon, ranan idin, an tattaro, kowa ya fito. Musa da Haruna su biyu kade ne, ba wani supporters. Amma Fir'auna garin gaba da suna me, suna tare da shi. Ga Musa da Haruna suna saye, ga Fir'auna yana zama kujeransa, ga 'yan garin kowa ya fito, manya da yara kanana, kowa na saye. Qala lahum, sai Musa ya ce musu, wailakum, kaitonku, hallakanku, la taftaru ala Allah kaziban, kada ku ƙirga ga Allah karya. Menene karya da za su ƙirga wa Allah? Su ce sandan Musa sihiri ne. Ai karya ne ga Allah ko? Jama'a, haka ne ko haka bane? Karya ne ga Allah. Yace kaitonku, hallakanku, kada ku ƙirga wa Allah karya. Fayushitakum bi'azab, ay fayuhlikakum, in kun yi haka Allah zai halakar da ku. Sai ce wa qad khaba man iftara, ai wanda ya ƙarya, wanda ya ƙarya yayi me? Ya wulakanta. Wanda ya ƙarya ya tabe, yayi hasara. Ta haka ka ku yi ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya faru?
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Da Annabi Musa ya wannan magana, Allah ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka jajja maganarsu tsakanin, suka yi gaddama tsakaninsu. At-tanazu' a nan shine gaddama. Allah ce wala tanaza'u fatafshalu, ka ku yi gaddama ku rabu. Da momentin an yi gaddama an yi mai an rabu. Jama'a muka ci magana ko? Misali ana fada sai magana ya zo, sai aka yi gaddama kan maganan, dole an samu wanda ke support wannan maganan, a samu wanda shi ma bai support. Shi yasa Allah bai son gaddama, don gaddama yana raba kan mutane. Allah ce fatanaza'u amrahum bainahum, al'amarinsu sai ya zamo gaddama tsakaninsu. Wani gaddama suka yi. Akwai wani mai hankali wanda kake sinkayan karatun ka yi ka gane gaddaman da suka yi? Akwai? Akwai shi? Ku bani jawabi. Wani gaddama suka yi? Gaddaman da suka yi shine bayan Annabi Musa ya ce musu wailakum la taftaru ala Allahi kaziban, kai tonku ka ku ƙirga karya ga Allah, in kun yi haka Allah ya hallaka ku, kuma wanda karya ya tabi yayi asara. Bokayen fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka yi gaddama tsakaninsu. Su wasu suka ce kai, maganan shi gaskiya ne, sandan shin nan ba sihiri ba ne. Wasu suka ce kai dai kenan kana tsoro ƙwarai, yanzu yanzu ga tun ba fara bin ka ji tsoro, kana bari muna lusu bin wanga sanda sihiri ne, ina za shi ya samu wani abu ba sihiri ba. Wannan shine ne fatanaza'u amrahum bainahum. Allah ce wa asarrun najwa, bayan sun yi gaddama shi suka kaman Musa da Haruna suna kallon su suna gaddama kaman za su ji kunya, shi suka ja juna jefi. Wa asarru annajwa, annajwa shine fira, asarru sun yi sirce, sun yi fira tsakanin su a sirce, babu son Musa da Haruna su ji. Me suka yi? Wani sirri suka yi? Suka ja juna, yana jin mu, ku zo haka, ka ku yi wasa mu sa kan mu kunya, ku bar batun wani gaddaman nan, mu dai an kira mu zo mu yi harka, ku bari mu yi harkan mu kare gaddaman, ku bar shi. Shine fatanaza'u amrahum bainahum. Allah ce wa asarrun najwa. To bayan sun yi sirri suka je suka yi fira tsakanin suka dawo, me ya faru?
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم، لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Allah ran nan ga yau ka yi yunwa sosai, karatun bai fito da kyau. Qalu, sai suka ce, mana da suka ja juna jefi suna magana tsakanin su sirri, sai suka ce ma juna in hazani, kun ga mutane biyun ga, la sahirani, lalle bokaye ne guda biyu, yuridani suna son yukhrijakum min ardikum, su fidda ku a cikin kasanku, bi sihirihima, da bokansu, wa yazhaba, sannan su tafi, bi tariqatikum al-muthla, sannan su tafi da hanyanku madaidaiciya, hanyanku madaidaiciya, suna son su wasar da hanyanku nan, shi sa ka ku yadda mu ji kunya. Allahu akbar. Za a iya a tunkari Allah da wani abu? Anya kuwa? Eh, abin da suka faɗi tsakanin su kenan. Sai Allah ya ce mai, mu ji mu na ƙarshe.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا.
Allah ce fa'ajmi'u kaidakum, sai suka ce ma juna ku kawo mayakanku, ku shirya bokayen su zo su yi sahu, ku rabu da gaddama. Mun gane ko? Sun ma'atu saffa, sa'annan ku zo ku yi sahu, akai sahu. Nan a take gaddama ya kare, janin jaka ya kare, an yi vil, aka zo aka saya. Kawai misali za a buga ƙwallon kafa ko ba haka ba, she player su wace eh akwai wani ciki wo, akwai wani ciki wo, she su ji tsoro, she ka gan ainihin ya sunan shi coaching sai ya tattara players ya sa su lungu, she ce ka ku ji tsoro, wan shekaran jiya ma ya ji injin kafan shi bai da kyau, ya faɗi yanzu ga ka ku ji tsoro. Mun gane magana ko?
Eh, kaga masu duban ƙwallon sun gane magana na faɗi. Mun fahimci magana ko? Ai kowa kana gaya weak point. Mun gane ko? Da muna wani training karat, ana kira wannan Shotokan. To akwai wani fadan da za a yi wanda mu da shi za mu yi fadan nan, shi kafan shi maluru na wurin. Shi muka tun gane kafan akwai maluru. Sanda muka saya, ni ma na san ya bulo na so guda na kai kiyama. Ya sanda aka ce shit, ku fara, inda maluru yake nan wurin da fara buga shi yi, shi aka ce na wi. To kagan za a yi wani abu, za a yi wani abu inda ka san akwai weak point na wurin kake target. Mun gane magana ko? Shikenan an yi sahu ana saye. Fa ajmi'u amrakum, ku shishirya kanku. Suka saya, sun ma'atu saffa, suka yi sahu ana saye, sahu da yawa. Maluma suka ce bokaye ɗaya ɗaya 700. Wasu ma suka ce sun fi haka, 700 bokaye fa. Saboda ba saboda mutane ne, kowa ya zo ya riƙa sanda, ba nan Musa da sanda ba, to kowa ya sanda na hannun shi, an yi sau. Allah me ya faru?
وقد أفلح اليوم من استعلى.
Suka ce wa qad aflaha al-yawma man ista'la, duk wanda ya rinjaya, wanda ya win, mai shi yau yayi daɗin kai. Boka yadda sai wa Fir'auna, suka ce wa Fir'auna, muna da lada, akwai abin da za ba mu in muka rinjayi Musa da Haruna. Ya ce ƙwarai, wa innakum izan laminal muqarrabin, kuna gamawa zan dikilan ku cabinet na kenan, ku ne ku da ku zan ringa shawara. To kai ka samu an ce kai ne cabinetin Fir'auna, ai ka gama. Haka ne ko ba haka ba? Eh, cabinet assembly man ngon kuma an ka samu, ai ka ta alfahari kuwa ba gani assembly man shi an ganka, balle cabinetin Fir'auna. Shikenan suka ji daɗi. Insha Allah ya ce mai muna so mu kankare wanga labari. Na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qalu, sai suka ce wa Musa, ya Musa, imma an tulqiya, ko ka so ma jefa sandanka mu gani, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu zama farkon waɗanda za su jefa. Ai za jefar da sanduna ne ko? Musa, ka soma ko mu mun soma? She ce me?
قال بل ألقوا.
She ce a'a, bal ku fara jefa naku. She suka jefo, wannan ya jefa sanda sai ya sake zama maciji, wannan ya jefa nashi ya zama maciji. Haka mutane 70 duka, 70,000 duka, kowa ya jefa nashi ya zama maciji. Macizai suka yawa. Hamana shi ya kalli Fir'auna, ce me na gaya maka? Ce finnama, an gama da shi yau. Ba zabar mai ce mai cinga wala mace ya dona wala ya dona wala ne mai cinga. An zuba su, macizai sun yawa kamar taliya, suna ta fama, ana ta bi kama kanana da su. Me ya faru da rama?
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Allah ce fa'ida hibaluhum, sai gashi a take hibaluhum, ijiyoyinsu, wa isiyuhum, da ainihin sandunansu, ya sun cam idon mutane. Mutane na kallon sandunan da ijiyoyin kamar macizai ne, amma ba macizai ba ne. Ashe asali ba wai sun sake su zama macizai ba, sun cam idon mutane ne. Mun fahimci maganar ko? Idon aka yi masihiri, kana kallon wanga waya ne, shi ya zama mai sanda, amma ba sandan ya ba wayan ya sake ya zama sanda ba. Jama'a mun fahimci maganar ko? Na'am. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim annaha tas'a, cewa suna motsi, suna faɗi ka tashi kamar macizai. Me ya faru?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Allahu akbar. Jama'a mu kabbara Allah. Allahu akbar. Fa aujasa fi nafsihi khifa maf'ulun bihi muqaddam, sannan Musa fa'ilun mu'akhkhar. Atake Musa sai ya ji tsoro a cikin zuciyarsa, ce eh, Haruna, mai zai faru ga ya yi kuwa mun ya zuciyarsa na bugawa.
Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Allah ce sai ya ji a cikin zuciyarsa wata tsoro. Sha Allah ya ce me?
قلنا لا تخف.
Allah ce Musa, muna ganin abin da zuciyarka ke fadiwa, la takhaf, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoro. Allahu akbar. Jama'a, in Allah na tare da kai akwai tsoro? Ban ji muryar ku ba. Ba tsoro. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, yaji a cikin zuciyarsa ya ji tsoro, yaji a cikin zuciyarsa zuciyar na rawa. Allah ya ce qulna la takhaf, muka ce ya kai Musa kada ka ji tsoro. Sai ce me?
إنك أنت الأعلى.
Kaka ji tsoro saboda kai da kake ganin kanka innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki, kai ne mai rinjaya, kai ne zaka win, ta haka kada ka ji tsoro. Me ya faru ko me zai faru bayan haka? Musa zai jefa. Adaran maje gaba.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Je gaba.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Mu ce Allahu akbar. Allahu akbar. Shikenan Allah ya gaya da Musa kaka ji tsoro, kai ne mai rinjaye. Wa alqi ma fi yaminik, ka jefar da abin da ke hannun damanka. Wani abu kenan? Sandansa. Idan ka jefa me zai faru? Talqafu ma sana'u, za ta ajiye ta ciccinye abubuwan da su suka jefa. Saboda dama yaudara ne na bokaye ake kallon ijiyoyi da sanduna da suka jefa macizai ne, amma yaudara ne. Mun gane ko? Yaudara ne. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Allah ya ce innama sana'u kaidu sahirin. Abin sani kawai shine abin da kake ganin abin da suka yin nan yaudara ne, kaidi ne na bokaye. Kuma duk inda boka ya zo bai taba samun rinjaya. Jama'a, ko ya samu rinjaya? A'a, bai taba yi. To me ya faru daga wannan lokacin zuwa wata labari ne daban mai ban sha'awa wanda kunne ke son ya ji, amma ba ka samun labari yau sai Allah ya kai mu gobe. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Dama mun ja jama'a sosai saboda mu yi mu kai har mu tarbi manyan baki da muke hangen su zuwa, gashi kuma Allah ya kawo mana su lafiya. Ko muna da labari daga Ankara zuwa nan an yi flood sosai, ko lomotoci ba su iya wucewa masan, amma da yake tafiyan Allah ne, Ubangijin Allah ya musu jagora har ga sunan suka zo. Ku kabbara ma Allah. Ban ji muryar ku da kyau ba. Allahu akbar. Kuna jin yunwa ne? Allahu akbar.
Ta haka muna manyan baki sanda zuwa, wasu ma na baya zuwa. An kunga baki na zuwa, to manyan malamai ne da dakatira ne wayanda yake daga faɗin ƙasar Ghana gaba ɗaya za a yi ziyara a Central Region. Aka zabi mu zo Central kasuwa, kasuwa kuma Jami'ar Abubakar Siddiq. Wannan fadala ne, wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Manzo Allah kuma ya ce mai imani da Allah da ranar ƙarshe falyukrimu dhaifa, ka girmama ma bakonka. Malamina da kake kallo a cikin fatakarin bulu, ko ya san ni ma yau fatakarin bulu na saba sani ba. Gashi kuma hulla bulu ya fito bahaushen shugaba kenan na ainihin samari na Ahlus Sunnati wal Jama'a na ƙasar Ghana, Sister Region gaba ɗaya, shine Sheikh Muhammad Al-Awwal Al-Hafiz. Kuna son ku ji Qur'ani yau ko? Kaman ba ku son ku ji. Kuna son ku ji Qur'ani yau ko? Allahu Akbar. Tare da malam akwai aminin malam wanda yake ko'ina kamar manzo Allah da Abubakar ne. Malam kuma Dr. Fuad shine kuma kamar Balarabe yana tare da malam. Kuma jama'a, malam wanda kuke kallo sabo ango ne. Shekaran jiya malam ya daura. Malam yanzu nawa ka kai? An kulle ƙofar ne. Allahu Akbar. Shekaran jiya malam ya daura, da muna tare da su a wurin daura muka samu rasuwa muka je kuma shi ƙofa ɗaya can ya saura. Malam ce a da ya leke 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 ya sallake ƙasar Ghana ya leke ƙofar nan huɗu gaba ɗaya ya kulle. Allah gwada mana ran nan za mu kai wurin ku ji amin. Ko ba ku son mu kai, kuna hasada ne? Allahu Akbar. Shi yasa tun da malam ya shigo, shugaba ya zo, ba za mu yawan magana ba, za mu ji sako kadan daga wurin malam da kuma Qur'ani, saboda malam zai buɗe baki nan tare da bakin da ke hanya zuwa. Sannan kuma yau su ne magaruba, kuma su ne asham, su ne sallar lisha, su ne komai. Bayan an yi asham an kare kuma akwai wa'azi. Shi yasa yau kowa kaka je nisa, bari ka samu wannan kamshin, ka samu wanga fadala da wanga alkhairi ya shafi da kai, saboda baka sani ba ko wata rana zaka dace da irin wannan. Kuma muna malam barka da zuwa da shugaban tafiya na Rabita na Ahlus Sunnati wal Jama'a Shabab. Ubangiji Allah ya sa malam ya kai nan lafiya tare da Dr. Fuad, wayanda ke hanya zuwa kuma Allah ya kawo mana su lafiya. A haka falyatafaddal wa jazakallahu khaira. Na'am. A kawo kujerar shugaban. Na'am. Stop.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدينا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah wanda ya kawo mu wannan makaranta mai cike da yawan albarka, makarantar limaminmu, shugaban limami na kabila gabadiya ta Songhai a ƙasar namu, wanda ake ce ma Sheikh Abdulmalik Maiga. Mun zo a ainihin farfajiyar makarantarsa, masallacinsa, tare da ainihin inuwan matasan Ahlus Sunna wal Jama'a na kasa, wanda shi ma din ciki babban mutum ne, wanda National PRO shine mataimakinsa. Da fatan Ubangijin Allah ya yi masa albarka, ya yi ya kara, ya sa kuma ya kare lafiya a cikin duniyan gana mu. Gaskiya a waɗanga ayyuka da muke yi, abin a jinjina ma duk wanda ke yin ta ne, domin an ka dubi irin maganganu da ke fito bakin malam, in ba don ya zama dole mu shigo a kare zaman da mu ba, da mun so mu saura zaune a mota ya so mu dinga ji, ta amma ba mu son a ce kuma ya tashi bai ga huskan mu ba, shi yasa muka shigo. Ta maganganu da muka ji malam na yi, da a ce wani speech ne za ba wani shugaban kasa ya yi, bashin zana shi da bashin an rubuta shi da aje shi ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin kuɗi ba ne, amma ƙarshe ba zai iya ba da anin kaso mai kayatarwa kamar irin maganganu da malam ke yi ba. Amma tare da shi duka bai bukatan wani abu a wurinku, shi dai yaddan Ubangijin Allah madaukacin sarki. To muna addu'a a wannan lokaci da muka kusa shan ruwa, Ubangijin Allah ya yadda da su, da mu da su duka baki ɗaya. Waɗanga ayyuka da muka samu kanmu a ciki, Allah ne kurum ya ba mu, ba muka zaɓa kanmu ba. To shi sa muna neman ya ba mu tabbaci a ciki. Ku kuma da ke taimako yau da kullum, ana iya yin wannan na ku zo ku zauna ku ji, ko kuwa a ku zo ku gyara wurin zaman. To Ubangijin Allah ya hada mu da ku duka bisa kan lada. Allah ya tabbatar da alkhairi. Wayanda ke kula da masallaci, tun wanda ya gina har zuwa ga kwamiti, Ubangijin Allah ya muku albarka. Allah ya bar ku da malam, kuma ya sa ku raka nisa zuwa nisa. Allah ya sa ku kare lafiya. Wannan shine dan saƙon yanzu, in Allah su ya yarda, da yake dama lokaci ya riga ya ƙwace, na mika abin magana zuwa ga malam da kansa, ya so ya karkare wannan taro mai albarka. Wa jazahullahu khairal jaza.
Allahu akbar. Allahu akbar. To, duk da cewa lokaci ya riga ya shige, Ba za mu ce komai ba. Wanda ke son ya ji sako ko sakonnai da shugaba ya shigo da shi da sauran baki, to za mu yi buɗe baki tare, mu yi sallan magaruba tare, mu kuma hakura zuwa lisha. Bayan mu yi lisha muka yi asham, to daga nan ne za a ji zantuttuka masu tsada wanda yake aka zo mana da su insha Allah. Ta haka Allah karɓa muna, Allah sa mu dace. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.